Dole ya buɗe kunnensa ya ji saboda ya ƙalubale da ke gabanmu. Allah ya cece mu. Wato matashiyar tana yin bayani ne kaɗan kaɗan ba da yawa ba, daga cikin irin siyasar Yahudawa da maƙiya musulunci wajen karya ƙarfin musulunci da karya koyarwa na musulunci da kuma ɓata tarbiyya ta Islama ga musulmi. Wannan ita ce matashiyar hutubar namu ta yau, siyasar Yahudawa da maƙiya Allah da maƙiya musulunci wajen karya ƙarfin musulunci shi karan kansa da kuma karya koyarwa na musuluncin a yi rugu-rugu da shi da kuma ɓata tarbiyya ta musulunci ga musulmin, kuma sun wuce rabi a wajen cin nasara, sun nisa. Allah ya cece mu. To ya ku ‘yan uwana a cikin imani, Allah ya albarkaci wannan fuska taku masu haske, Allah kuma ya tsare ni da ku baki ɗaya. To ku sani fa, muna rayuwa ne a wani zamani mai haɗari, mai haɗari ƙwarai da gaske, saboda musulmi a wannan zamani suna fuskantar ƙalubale masu yawa daga gabas da yamma. Fitinu sun kewaye musulmi ta kowace fuska, farmaki da kai hari a kan musulmi daga wajen abokan gaban musulmin da abokan gaban Allah kullum yi ake. Muna rayuwa ne a cikin zamanin siyasar Yahudawa da siyasar maƙiya musulunci wajen karya ƙarfin musulunci da koyarwar musulunci da kuma ɓata tarbiyyar musuluncin da ɗabi'u da halaye na musuluncin a idon duniya. Babu shakka ya ku ‘yan uwa masu girma, Allah ya tsare ni da ku. Lallai ne kuma tabbas ne, shi ba Yahude ba shi da abokin gaba na fili mai ƙarfi da sauran maƙiya musulmi da maƙiya musulunci a duniya. Ba su da wani abokin gaba na fili mai ƙarfi tun zamani mai tsawo har ya zuwa yau ɗin nan da muke magana, kamar musulunci da musulmi. Domin musulunci da musulmi shi yake taka musu burki. In za su sha giya ya ce ba kyau, in za su yi luwaɗi ya ce bai yarda ba. Amma in ba haka ba kowa ya miƙa wuya wadda ba musulmi ba. Saboda haka suke jin haushin musulmi da musulunci, ba su da abokin gaba kamar shi. Saboda haka kullum, kowace rana, kowane awa, kowane minti, kowane sakan suna cikin yaƙar musulmi ne da musulunci da iyakan ƙurewan ƙarfinsu, ƙarfin makamai da sauran ƙarfi iri-iri, kai tsaye ko a kaikaice, ta yanayi mabambanta da siffofi da kala-kala mabambanta masu yawa. A wasu lokaci su yaƙi musulmin da musulunci da makamai kai tsaye, kamar yadda suka yaƙi Iraq, suka yaƙi Libya da sauransu. A wasu lokaci kuma su yaƙi musulmi da musulunci ta hila da makirci da kutungwila da yaudara. To kowa dai yana sane, sai dai wanda bai san abin da yake yi ba cikin musulmi, cewa kowane gari da kowace ƙasa, wannan ƙasa musulma ce ko ƙasa ce mai tasowa wacce take bunƙasa ko da ba ta musulma ba, kowace ƙasa ɗin ta musulman ko irin waɗancan ƙasashe wadda ba na musulmi ba, amma suna ƙasashe ne masu tasowa masu bunƙasa, to kowace ƙasa tana da irin nata tsare-tsaren da Yahudawa suka yi mata wajen ruguza ta, wanda ya dace da ita bisa gwargwadon ci gabanta da ƙarfinta da hanyoyin shigan tattalin arzikinta da yawan jama'anta da ƙarfin musulunci da yawan musulmi a cikinta. Ba don komai ba, saboda su danne musulmi dannewa irin na zalunci da ta'addanci da ƙetare iyaka. Waɗannan tsare-tsare suna yin su ne bisa matakai guda uku. Akwai dogon tsari ko dogayen tsare-tsare, akwai na tsakiya, akwai na ƙasa.
Wato long, long plan da intermediate plan da kuma short plan. Kai ma za ka iya cewa har da longest plan, long, longer, longest, to har da shi a cikin tsare-tsaren. Kowa da irin yadda take masa irin tsari na ruguzata. Kamar mu Najeriya, tun a short plan ma za an gama da mutuni, ba ma sai an kai wato intermediate plan ba. Yawwa, to suna da irin wannan tsare-tsaren, kowa sun mata. Allah ya tsare mu daga sharrinsu. Gwargwadon yadda za su cimma burinsu. Daga cikin irin waɗannan tsare-tsare, ya uwa, wajen kare musulunci da koyarwar musulunci da ɓata tarbiyya da halaye, akwai tauraron ɗan adam wadda nasu ne. Tauraron ɗan adam, domin dukkan abubuwa na sadarwa na zamani a yau, na kallo ne ko na magana ne da sauran ire-irensu, ana yin su ne ta hanyar wannan tauraron ɗan adam. Dubi kanawat, tashoshi na kalle-kalle misali, dubi waya, wayoyi da muke amfani da su. Ba mu da sirri gaba ɗaya. Kana gidanka komi ana kallonka, komi ana kallonka. Ga kafafen watsa labarai duk nasu ne, ga ainihin yanan gizo da intanet duk nasu ne. Waɗannan abubuwa takobi ne mai baki biyu, mai kaifi kuma kowane bakin. Kana iya yanka alkhairi ko ka yanka sharri da su. Ana amfani da su wajen alkhairi da sharri, sai dai sharrin ya fi yawa. Sharrin ya fi yawa. Kaga tuta ne ko menene da sauransu, kaga chatting da sauransu, kaga mutum yana chatting da babansa, ya tana chatting da babanta, bata san babanta bane, saboda baban ya ɓoye sunansa, ita ma ta ɓoye sunanta. In Ruƙayya ne sai ta ce Ruki. To in ta ce Ruki, shi ya san yana da ya Ruƙayya ne, to wannan ko Ruki ne, sai ya ta chatting da Ruki, kuma yarsa ce. Shi kuma an Bagobiri ne sai ya ce Bago. To shi kenan, ita kuma ta san babanta Bagobiri ne, saboda haka ba za ta ɗauka babanta ba ne, sai su yi ta chatting. Akwai bala'in da ya wuce wannan? To gashi nan duk sun saka abubuwan da ake yi a sirri a ɗaki. To yanzu gashi nan a waya za ka ga gashi ana yi da a ɗaki, sai an rufe ƙofa an komai, duk kun sani masu mata. To yanzu gashi fili. To Allah ya tsare mu. Yahuda sun tattara duniya kawai ta koma tafin hannu, sannan suka ɗauki ragamar al'amurra gaba ɗaya suka riƙe a hannunsu, kamar ragamar ilimi. Dube da suka lalata manhaja ta ilimi, sun lalata manhaja ta ilimi. Yanzu addini Islam a secondary school ya zama optional, ko ka yi ko ka bari sai ka ga dama. Akwai abubuwan ma da ma ba a koyar da su ba, kamar science classes ba za a koyar da su ba. Sannan littafai irin namu na da wadda suka koyar da mu tarbiyya, suka koyar da mu zuhudu, suka ba da nishaɗi, suka ba da abubuwa masu amfani, irin su Magana Jari na Abubakar Imam, irin su Ruwan Bagaja, irin su Jiki Magayi, irin su Sauna Jack, irin su Infiraji na Aliyu Na Mangi, irin su Labarun Da da Na Yanzu, irin na su Zaman Mutum da Sana'arsa, irin Kulɓa Na Ɓarna, irin su Zaurance da Habaici da sauransu, irin su waƙoƙin Sa'adu Zungur, irin su waƙoƙin Abubakar Ladan Zaria, irin su Dare 1001, irin su Kitson Rogo, duk yanzu an gama yayinsu, an gama yayinsu. Sai littafai na banza na batsa masu lalata tarbiyyar al'umma. Allah ya tsare mu. Wasan kwaikwayo irin na da wadda muka sani yana koyar da muhimman abubuwa, irin wasan kwaikwayo sun Kasimu Yero, su Kasagi, su Usman Baba Fategi, irin su Haruna Ɗanjuma Sawun Kura, irin su Halira Kaciya da sauransu, da Duniya Budurwar Wawa, duk waɗannan an gama yayinsu. An koma drama kawai na fitsara Indiya, A zo da Indiya wasu ne yanzu an samu lalatattu, wasu na fassara maganar Indiya da Hausa saboda a kama jama'a. Da Hausa, me ya gama ka da Indiya? Saboda dai a lalata tarbiyyar dai. Sai Nigerian film wadda yake koyar da tsafe-tsafe da juju da winch, winch, ka san winch? To duk abin da yake koyarwa kenan. Su ake nuna ma 'ya'yanmu su taso akan tsafi, tsafin da aka yaƙa a baya. Wadda waɗancan wasan kwaikwayo na Kasimu Yero da su Sawun Kura, ba za ga an kisan kai ba, ba za ga an yi wani lalata ba, ba za ga wani yaron gumi abin babu. Amma yanzu wai ka ga ɗan Bahaushe gaba da baya ya zo yana haɗa kwankwaso da 'yar Bahaushiya gaba da baya ana rawa. Wai wannan shine ci gaba, shine iyakar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine ci gaba. Wadda waɗannan abubuwa suna na juju da sauransu su koyar da kisan kai, su koyar da sata, su koyar da zina ƙarara. Domin a Nigerian film za ka ga mace tana kwance a kan gado da namiji sun lulluɓe kansu, sun gama ainihin abin da za su yi. Ƙila ma a wani wurin ana nuna suna yin. A gidan musulmi ake ganin waɗannan abu. Wannan bala'i har ina? Ya ku za a yi a ce Boko Haram ya ƙare a ƙasar nan? Ya za a yi a ce fitina ta ƙare a Zamfara? Sai addu'a, sai Allah kawai. Saboda shika-shikan kawo bala'in muna kansu ne, su muke aikatawa. Allah tsare mu. Sannan ga wata tasha, wai ita wai Arewa 24. Arewa 24. Babu yadda za a yi bature ya zo maka da abu ya kafa ya baka shi kyauta, ƙarya wallahi, sai ya sa akwai ribar da zai samu. Suka sa mata suna Arewa saboda duk 'yan Arewa su runguma. Su sa abu mai kyau, su sa mara kyau, su sa abu mai kyau, su sa mara kyau, su sa abu mai kyau, su sa mara kyau. A zo ana nuna abubuwa, wato kaga wasu tatattun 'yan iska malam, wasu sun fito wai zafafan waƙoƙi guda 12, zafafa. Ina ake wannan bala'i? Ina ake wannan fitina? Ya za a yi ƙasarmu ta zauna lafiya tare da cike take da irin waɗannan bala'o'i muna kallo? Zafafa, yana wani haka, yana wani haka, yana wani haka kamar ɗan daudu. Bala'i, wallahi bala'i. Kuma suka samu shi Arewa. Duk duniya ana kallonsa, har a Saudiya na gani. Bala'i, wallahi bala'i, bala'i. To kaga ɓangaren ilimi duk sun riga sun gama, sun gama. Da ɓangaren tattalin arziki, da ɓangaren lafiya, da ɓangaren noma, da ɓangaren siyasa, kai har ɓangaren addini duk sun kama ragaman abin. Suka bar ƙofar kasuwar a buɗe, siyasa kawai. Kowane mutum ya shigo kasuwar, mummuna da lalatacce da mutumin kirki, kowa ya kawo hajarsa ya baje ya sayar. Daga nan sai sharri ya watsu mai yawa da kuma alkhairi ɗan kaɗan ya watsu a duniya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, fi asra'i waqtin mumkin, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, in some seconds. Dama yana daga cikin alamar tashi alƙiyama, kai ƙarya yanzu ya isa ko ina a duniya. Allah ya tsare mu. Sannan yana daga cikin waɗannan sharrora yaƙar hijabi. Sun yaƙi hijabi ta irin waɗannan hanyoyi. Hijabin musulma mace da tufafi na musulunci ga maza ko mata duk sun yaƙe mu. Yanzu idan ka ga wani yaro ɗan musulmi, to ba za ka ce ɗan musulmi ba, sai ka ce wani ɗan fafa a Jasko ne, ƙanin Cinedu, a ɗan uwan Bob Marley. Amma kuma ba shi ne ba, ɗan musulmi ne. Ya sa wando crazy jeans, crazy. Me ma'anan crazy? Mahaukaci. Ya shiga gidanka kana musulmi kuma a irin wannan sifa. Kansa haka kamar na Bob Marley. Allah ya sauwaƙe. Yanzu nan gaba samarinmu ba za su iya sa babbar riga ba don ba sai da ake sata ba. ‘Yan matanmu, yaranmu mata ba za su iya ɗaura zani ba don sun manta da shi. Zaninmu na da na ciki da alaku babu. Tela ma ba sai da zai ɗinka ta ba.
Sai tsofaffin teloli. Sai ga yarinya ta fito kamar 'yar aljana, kamar 'yan mamin wauta, kuma 'yar musulma ce, uwarta hajiya, babanta Alhaji. Wayannan sharori suna da yawa, da kuma wato ainihin a sharroran yaƙar wai 'yancin mata. Kaga wai mace tana neman wai 'yancin, wai suna neman 'yanci. Wani 'yanci? Ki je ki aure kawai shine 'yancin ki. Ki je ki aure, ki haihu, ki tarbiyyar ya shine 'yancin ki, amma ba wanda suke nufi ba. Turawan suke zugo su, su zo su nemi 'yanci, su nemi 'yancin kamar yadda ɗa namiji ke iya auren mata huɗu, to su ma a ba su 'yanci su ma su auri mazaje huɗu. Ina za a zauna lafiya? Matarka kuku huɗu ne, ina za a zauna lafiya? Sannan gado a daidaita su maza da mata su zama ɗaya. Sannan kuma saki, dan me kawai za a ba namiji shine saki, su ma a ba su. Ran da ta gaji da kai ita ma ta sake ka. Wallahi to kenan Allah bai san abin da yake yi ba kenan. Kenan Allah bai san abin da yake yi ba, da ya san ya saki a hannun maza, ashe bai san abin da yake yi ba kenan. Bai sani ba ne ya sanya a hannun maza. Da ya sanya a hannun mata ne, da yanzu an sake ka so 650. Ai ya san abin da yake yi. To duk wannan neman yanci na mata na ƙarya, sharrin Turawa ne da Yahudawa. Ka ga mace, babban mace fa a ma'aikatan gwamnati, amma ba ta iya sa hijabi, sai dai wani ɗan gyal haka kamar gidan sauro, ko ta sa ko ta aje duk ɗaya a musulunci. Kuma yar babban mukaminta babba, kaga tana magana kanta buɗe, wai ta tana da yanci. Idan ka matsa mata in ta islamiyya ta ce a taƙawa hahuna. Wallahi da sai na mare ki kuma sannan maki fassarar ma wannan hadisin ba. Maganar banza, maganar wofi kawai, iskanci kawai. To daga cikin waɗannan sharora akwai tada fitina, wadda Yahudawa suke tada fitina a kowane gari, da hura wutan yaƙi tsakanin ƙabilu da masu addini, mabiya addini. Shi yasa za a ga wato sun zama kamar irin da yadda muke yi lokacin muna yara. Irin da yadda muke yi, idan za a haɗa ku faɗa, sai wani ya zo sai ya tsaye da kana, ya tsaye da kana, sai ya buki ƙirjin kana, ya buki ƙirjin wani, shi ɗan halarsa ya rama. Ka tuna? To yanzu sun zama gama haka. Saboda haka idan kai ɗan halarsa ne, to dama an ce kai ɗan halarsa ya rama, ɗan halarsa ya rama, to ɗan halarsa zai fara kai duka. To haka suka zama su yanzu. Su ba haɗa mutane a ƙasashe ne suke haɗawa, su haɗa wannan ƙabila da wannan ƙabila faɗa, sai ƙabilun gaba ɗaya su tafi wurin su sawo makamai, su nemi taimakonsu, su sai makamai a wurinsu. Wannan ma ya zo ya sai makamai don kashe ɗan uwansa, wannan ma ya zo ya sai makamai don kashe ɗan uwansa, kuma garinsu guda, ƙila ma akwai dangantaka. Su yi cinikin makamai kuma suna gefe. Sharrin Yahudawa kenan. Allah ya tsare mu da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yaƙi saboda ƙabilanci ba shi cikin al'ummarsa, wanda ya kira zuwa ga ƙabilanci ba shi cikin al'ummarsa. Yahudawa su ne wanda suka buɗe ƙofan cin hanci da rashawa da algushu, magudi kenan, da cin amana a gwamnatance. Su suka buɗe ƙofan. Ta wajen yaya? Sun halasta wa mutane 10% na kwangila. Idan gwamnati kai wani famisa ko wani abu ka ba da kwangila, kana da 10% halas halas a gwamnatance. Da Allah, aikin da za a yi shi na ₦100 amma aka baka ₦10, in ka ga an wani cuta ka sa baki, kaga cin hanci ne. Su suka buɗe wannan ƙofar ko mu muka yadda. Daga yau wallahi a soke wannan 10%. Na san ba zai ma wasu daɗi ba, amma cin hancin nan su suka buɗe da magudin da sauransu. Allah ya tsare mu. Su ne waɗanda suka ƙarfafa satan kuɗin gwamnati ga 'yan ƙasa. Saboda me? Duk wanda ya ci amana al'ummarsa, ya saci kuɗin gwamnatin ƙasarsa, ina yake kaiwa a aje masa? Su Yakan kwashi wannan dukiya ya kai a aje masa, saboda ya sani kuma ya tabbatar watan wata rana da gudu zai bar ƙasarsa ya je wajensu. Ababen za ne za ga mutum siyasa ta ɓaci mashi, ya fita ƙasa ya je ya shekara 5, 4 bai dawo ba. Akwai gidan kakansa ne a can? Suna sane, shi yasa irin wannan dukiyar idan ya zo suke murna da ita, suke karɓanta, suke aje ta, suke jin daɗi da ita don suna amfana da ita. Saboda haka sun zama kamar su ne asusun ko taskan maciya amana, sun zama su ne ainihin mafaka na ɓarayi. Daga cikin wannan makice-makice da tsare-tsare na Yahudawa, sun tura musulmi, sun hana su koyan addini daga wajen malaman addini, malaman addini masu tarbiyya sun hana su kai tsaye ko a kaikaice. Saboda ta intanet yanzu kowa ya zama malami, ba ruwan shi da zuwa wajen malami ya tambaya. Ga intanet ina buƙata ba sai ya haka ya haka ya haka. Ba a intanet ɗin nan Bayahude na iya shiga ya ba da fatawa saɓanin musulunci, ya ce shi ne sheikh, a Sheikh Gulul ko a sheikh wani abu haka. Kai ba za ka sani ba, amma in ka je wajen malami ka sa littafi, shi zai karanta maka, ga malamin kana kallon sa. Idan akwai abin da ba gane ba, shi za ka tambaya. In ka je wani an ce ya aka yi malam ya karantar da ni, amma ka je intanet kana neman Sheikh Gulul, shi ko Bayahude ne daga Israel ko wani wuri daban, ina za ka gan shi? Dole ne mai hattara da wayannan, Allah ya tsare mu. To ya yan uwa, a nan gefe kuma su kawo musu barna ta wajen abubuwa wadda mutane ba su damuwa da shi. Yanzu akwai gumaka na roba da ake yi, ake sa musu riguna ana sayarwa. Sharri ne, mutane ba su gane ba. Mutum ya zo ya ga mace kamar ta magana, ashe na roba, an sa mata kaya don a sayar. Shi bai damu da mata ba, amma in ya kalli kayan to zai tunanin kai, to yana ganin wata mata mai rai mai magana ta sa irin wannan kayan, sai tunanin aiko na, sai tunanin meye a nan, meye a nan, meye a nan. Mumini ka jefa shi cikin fitina, ga suna a tituna, ga suna a kanti. Bala'i ne, bala'i ne. Allah ya tsare mu. Sannan daga cikin makicin Yahudawa wanda ya fi kowanne zurfi, ya fi shi shiriwa da tsarawa, ya fi shi haɗari, kuma gashi a ɓoye, shi ne dole ne musulmi su gane haka. Ku kiyaye, ku kiyaye. Ta yaya? Wato siyasar da suka ɗauko na kwasan 'ya'yan sarakunan ƙasashen musulmi su raine su a gidajensu na sarauta a ƙasarsu. Siyasa ce babba, ba su ɗaukan ɗan talaka, sai dai 'ya'yan sarakuna, musamman ƙasashen Larabawa, musamman ƙasa. Saboda haka wasu sai su ɗauke su suna 'yan yara, su girma a hannunsu, su rayu a hannunsu. Wasu kuma sai sun zama samari, sai a ce a ai yana gidan sarauniya ne, a nan yake zaune, ai a nan yake karatu, a gidan yake zaune. Ko ai yana gidan George Bush ne, ai a nan yake rayu. Saboda bala'i ne, mutane ba su gane ba, domin zai rayu a gidansu, su koyar da shi tarbiyyarsu, su koyar da su aƙidarsu, su koyar da su wato duk wani abin da ka sani, su koyar da su aƙida tasu da ɗabi'u tasu, su zari zukatansu, saboda sun san abin da Manzo Allah sallama ya ce, ala wa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha jasadu kullu wa idza fasadat fasada jasadu kullu. A cikin jiki akwai tsokar nama, in ya gyaru, in ta gyaru, duk jiki ya gyaru, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ala wa hiyal qalb. In suka ɓata zuciyar musulmi, shikenan sun ɓata jikin shi. Saboda haka su rayu a gidan, su taso a gidan, su yi karatu a gidan. Su kuma Larabawa wai kwaɗayin turancin suke yi. Shi yasa za a ga ba wanda suke wulaƙanta sai ɗan uwansu musulmi da ya musu larabci. Amma kana musu turanci sai ga suna ah koyis koyis koyis. Na taɓa zuwa umra, dube ni ba yadda nake, dube ni ba. Da aka zo ana wucewa ni sai suka ce in yi nan da ni da wani, wa za a je a caje ni. A caje ni kamar me? Da doguwar rigata da naɗi na. Aka kai ni wani ɗaki, na cire rawani na, na cire rigata, sai singila, sai dogon wando. To yanzu dan Allah ni a cikin 'yan ta'addan duniya da Allah wane kama da shi?
Waye kama da ni? Dan Allah, ko ku za ku iya abin nan. Wane kama da shi a cikin 'yan ta'addar duniya? Babu. Inda za ka kawo duk wani ɗan ta'adda ka kara shi nan, ka dube shi, ka kalle ni, ka kalle shi, ba inda muka yi kama. To amma ina kawai da na yi musu larabci, da a ce turanci ne musu, ah, well done, to makircin su kenan. Allah ya tsare mu. To sai su kwashi 'ya'yansu da 'ya'yan ƙasashen sarakunan Afirka da shugabannin Afirka su je su rayu a can gidansu. Idan suka rayu, wani irin gida ne? To bari ku ji irin gidan. Gida ne wanda shakuɗuwan maza da mata a gidan halas ne. Su ko a garinsu cakuɗuwan gida da maza da mata me haram. To yanzu kaga an raba su da wannan ɗabi'ar, ko sun koma garinsu yanzu ba za su kyamaci cakuɗuwan maza da mata ba. Gida ne wanda yake shan giya, kowace irin nau'in giya da kowane irin ƙarfinta wajen mayanta. Tiri-tiri ne, Guinness ne, Gulder ne, Star ne, whisky ne, champagne ne, da duk wani nau'i na giya da ka sani a wannan gida shanta halas. Amma a garinsu gidan sarautan musulmi haram. Kaga daga nan su ma an goge musu wannan. Allah ya tsare mu. Shan ƙwayoyi na maye da dukkan nau'o'in ƙwayoyi na maye da su shan abubuwa na maye halas ne a wannan gida. Yawwa, irin su cocaine, irin su waye, duk halas ne. Caca ta kowane iri halas ne a wannan gida, su kuma a can garin su wajen musulmi haram. Zina, luwaɗi, maɗugo, shan taba, ƙaramar, siririyar, Benson, Rothmans, Target, Marlboro da sauran nau'o'in taba halas ne a wurinsu, da kuma ƙatuwar mai kaurin mandula duk halas ne a wurinsu, da cocaine. Amma mu kuma a can haram ne a ƙasashensu. To yanzu duk an zara waɗannan abubuwa a cikin ransu, an cusa musu wancan. Ka ga mai yadda za su dawo ƙasan su zai abin kirki wa addini ko su wani abin kirki ga al'umma? Babu. Faɗa za su yi da addinin ma. Naman alade halas ne a wurinsu, naman karnuka da naman birai halas ne a wurinsu. To abin da ya fi zama haɗari shine waɗannan 'ya'ya na musulmi, 'ya'yan sarakuna da shugabanni na musulmi da jikokinsu suka rayu a hannun waɗannan mutane. Mafi haɗari, mutanen nan ba su yarda da Allah shine mahalicci kuma Ubangiji abin bauta ba. Kaga akan haka za su taso. Ba su yarda da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga akan haka za su taso. To wannan shine mafi haɗari, wannan shine mafi haɗari, kuma abin baƙin ciki, abin takaici, abin kaico, abin Allah wadarai, abin tir, abin kyama, su sarakunan musulmin ba sa ganin aibin irin waɗannan abubuwa, har ma jin daɗi suke yi, an girmama su, an girmama 'ya'yansu, tunda sun girma a gidajen sarauniya ko George Bush ko makan. Wallahi da ɗana ya rawa a gidan George Bush, wallahi gumma na je na sami ƙauyen Sandamu mai anguwan in ce da Allah ga ɗana ya rayu, ko can ƙauyen Kacako ko Kauru ko Giwa, wallahi guma yara a can, ko Maraba. Me abin sha'awa nan? To shi yasa la ajaba, ba mamaki, wala garaba, ba wani bakunta, ba wani abu ne, is normal, ba wani abu bane. Irin abubuwa na canje-canje, munanan canje-canje da yake faruwa a ƙasashen Larabawa da ƙasashen musulmi, wadda saɓanin musulunci a wasu dauloli na musulmi da ma wadda ba na musulmin ba masu tasowa masu bunƙasa, a lokacin da 'ya'yan ko su karan kansu sarakunan da suka raya irin waɗannan gidaje, ko 'ya'yansu ko jikokin suka rayu a wannan gidaje, mulki ya dawo hannunsu, za ka ga canje-canje wanda yake saɓanin musulunci. To ba abin damuwa ne ba, ga gidan da suka taso.
Ga tarbiyyar da suka sha, ba abin damuwa ne ba. Saboda Yahudawa sun sani cewa ana zaɓen sarki ne daga 'ya'yan sarki, ana zaɓen shugaba ne daga 'ya'yan shugaba. Saboda haka suke gaggawan kwasan 'ya'yan. Kaga longest plan kenan. Yanzu kaga Saudiya sun fara rusa ta a hankali, saboda Saudiya da sauran ƙasashe wato longest plan suka yi masu. Shi yasa yanzu ne suke fara rusa su. Wato irin kaman a jefa bam ne yana slow motion kafin ya gama wargajewa. To yanzu ne abin yake shiga a lokacin da sarautar ƙasashen Larabawan ya fara komawa a hannun 'ya'yan da su suka raine su. Za ku ga canje-canje na ban mamaki. Yawa a gina gidan giya a wasu ƙasashen musulman, kuma 'ya'yan sarauta ne suka ba da umarni a yi wannan a wasu ƙasashen. Ba wa Saudiya ne kawai ba, ko ina. Ai dabarar da suka yi musu kenan. Mu Afirka an ban mutum a short plan, duk an gama da mutuni. Kaji irin su Libya, su Iraq, su sai a long plan, su ma yanzu an gama da su. Irin su kaza su kaza, to gashi nan dai gashi nan. Mu tuni an gama da mu. Yanzu kafin mai tunani su sun wuce wurin. Allah ya tsare mu. Bayan ko abin takaici, wannan shi ne abin takaicin. Sannan ku lura, ‘ya'yan sarakunan musulmi na ƙasashen musulmi, ko da ba na Larabawa ba, da na Larabawa, nawa ne suke aure da kafirai, mata kafirai? Nawa ne suke aure da mata kafirai? Ba su da iyaka, ba su da iyaka. Wani yana aure da Bayahudiya, to ya za a yi ko ba zai Yahudanci ba a ƙasar musulmi? Ba yadda za a yi, dole. Saboda haka abubuwan suna da yawa, ba wani abin nan. Amma ga aya, idan ya ɓace ma Larabawa, ya ɓace ma, ina mamaki wallahi, in ya ɓace ma manar gaba ɗaya, to idan har su za su iya karɓan 'ya'yan su rene su, in gaskiya ne, to su ma su ba mu nasu su rayu a hannun mana, in gaskiya ne. Au kuna son 'ya'yanmu ne mu sarakuna su rayu a hannun ga, to mun yadda, bari mu ba ku Husaini ku bani Hassan. Amma in ba haka ba, ya zama abin da ake kira da Hausa wayan warikiki. Wayan warikiki, wato riƙe man ɗana in duki naka, shine wayan warikiki a Hausa. To wannan shine abin da aka yi. In dai gaskiya ne, duk lokacin da ka ce ɗana ya rayu a gidanka, to ni ma ba naka ya rayu a gidanmu. In ya taso da kafirci, kai kuma naka zai taso a musulunci yayi. Amma an taɓa yi? Ba taɓa yi ba. Saboda haka ku hattara. To Allah kuma yana cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yadda da kai su amince da kai har su ɗauki ɗanka su raina sai ka bi hanyarsu, in ji Allah. Allah zai ƙarya ne? Baya ƙarya. Sannan aya ta Alƙur'ani Allah yana gaya mana wancan ayan Allah ya faɗa a cikin Suratul Baqara, ka je ka duba, ka je ka karanta sura ta 2 aya ta 120, ka je ka karanta. Ya kuma sake faɗi mana, ya ce da yawa daga cikin Yahuda da Nasara sun yi gurin ina ma da za su mai da ku wato kafirai bayan kun zama muminai, saboda baƙin cikin hasadan abin da Allah ya yi muku na imani, bayan gaskiya ta bayyana masu cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Shi ma Suratul Baqara ka je ka karanta, sura ta 2 aya ta 109, ka je ka karanta. Na ƙarshe Allah yana cewa waɗanda suka kafirta da Yahudawa da mushrikai ba sa nufin Allah ya sauka muku da wani abu na alkhairi daga wurinsa, sai dai abin ba hannunsa yake ba, hannun Allah ne. Shi kuma Allah yana keɓe rahamarsa ga duk wanda ya so. Allah ma abocin falala ne mai girma. Ka je ka karanta duk Suratul Baqara sura ta 2 aya ta 105, kowa ya je ya karanta. Allah ya cece mu, Allah ya zama da ƙasar mu lafiya. Sarkin lafiya ya rasu, Allah ya gafarta masa. Shugaban ƙasar mu na da Alhaji Usman Shagari ya rasu, Allah ya gafarta masa. Da sauran waɗanda suka rasu duk Allah ya gafarta musu. Duk wanda suka nufi ƙasarmu da lalata da ruguzawa, duk abin da suka shirya mana na makirci, Allah ya mai da shi ta koma kansu. Allah kuma ya tsare mu, ya tsare makircin mu da Yahudawa da suke mana. Allah ya tsare zuri'an mu, ya tsare iyalanmu. Allah ya taimaki iyaye wajen jajircewa wajen tarbiyyar 'ya'yansu da fidda duk abin da yake ba daidai ba. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.